Allah in kun sa ku matsa daga nan, ku koma gefe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الناس شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين وآله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya ba mu dama da iko muka sake haɗuwa a wannan rana ta Talata. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1445, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, inda muke gabatar da tarjamar tafsirin Alƙur'ani mai girma na babban malami Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ya ji kansa da rahama, mai suna Taysirul Karim Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. A jiya mun tsaya ƙarshen Suratul Ikhlas, yau kuma za mu tashi farkon Suratul Falaq. Suratul Falaq sura ce makkiya, ma'ana an saukar da ita a Makka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ƙul, ce ne, a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta, wa min sharri ghasiqin idha waqab, da kuma sharrin dare idan ya yi duhu, wa min sharrin naffathati fil uqad, da kuma sharrin masu tofe-tofe a cikin ƙulle-ƙulle, wa min sharri hasidin idha hasad, da kuma sharrin mai hasada idan ya tashi yin hasada tasa. Mala ya ce, ai ƙul muta'awwizan, ka faɗa kana mai neman tsari. A'udhu ai alja'u wa aluzu, ina fakewa ina komawa maƙalƙalewa, a atasimu in kama ƙafa, da rabbil falak, da ubangijin alfalak, ai faliqul habbi wan nawa, mai tsirar da ƙwaya da zarganniya, faliqul isbahi, mai ɓullar da safiya, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Wa hadha yashmalu jami'u ma khalaqa Allahu min insin wa jinnin wa hayawanati. Ma ɗin nan dama ma da man suna ba da fa'ida mai istighraq lil umum, suna ba da fa'ida a usul fiqi, suna ba da fa'idar game komai da komai. Saboda haka min sharri ma khalaqa ɗin nan da ya ce abin da ya halitta, yana nufin jami'i ma khalaqa Allah, duk abin da Allah ya halitta, min insin, na ɗan adam, wa jinnin, da aljan, wa hayawanatin, da dabbobi da sauran ƙwari ma, Wa yusta'azu bi khaliqiha min ash-sharri allazi fiha, sai a nemi tsari da mahaliccinta daga sharrin da ke cikinta. Thumma kassa ba'da ma amma, sannan Allah ya keɓance wasu abubuwa bayan ya game gaba ɗaya. Faƙala ya ce wa min sharri ghasiqin idza waqab, daga kuma sharrin dare idan ya duhu. Ai min sharri ma yakunu fil laili, daga sharrin abin da yake kasancewa a cikin dare, hina yaghsha nas, lokacin da yake lulluɓe mutane. Wa yantashiru fihi kathirun min al-arwahi sharira, kuma da yawa daga rayuka masu shari suke watsuwa suke laɓewa da dare. Wal hayawanatil mu'uziya, da dabbobi masu cutarwa. Wa min sharrin naffathati fil uqad, da kuma sharrin masu tofe-tofe a cikin ƙulle-ƙulle. Awa min sharri sawahiri, ina neman tsari daga sharrin matsafa, allati yasta'inna ala sihirihinna bin nafasi fil uqadi, wanda suke neman taimako da sihirin nasu ta hanyar tofi a cikin ƙulli. Allati yaqidnaha ala sihiri, wanda suke ƙuƙƙullawa da tsafi. Kun ga nan an ambaci mata ko an ce annafasati, amma kuma ya game duka maza da mata ɗin. Dalilin da malamai suke faɗa da yasa aka ambaci mata, saboda su suka fi yawa wajen zuwa wajen bokaye. Mata su suka fi wa bokaye ciniki sama da maza. Amma in ba haka ba, a da ai bokaye maza ma sun fi mata yawa. Yanzu ne dai da matan su ma suka tashi tsaye da bokancin, ba a san wa ya fi wani yawa tsakanin maza da matan a bokayen. In na da da wuya ka ji an ce bokanniya, sai dai a ce boka. Amma yanzu ana samun bokanniya mace, har daji suna zuwa su tare. Kaga nafasat. Wa min sharri hasidin idza hasada, kuma ina neman tsari daga sharrin mai hasada yayin da ya tashi hasada tasa. Wal hasidu, shine hasada, huwa allazi yuhibbu zawali ni'ma anil mahsudi, shine wanda yake fatan kaucewar ni'ima daga wanda yake wa hasada. Fa yas'a fi zawaliha bima yaqdiru alayhi min al asbab, sai ya ta ƙoƙari wajen ganin wannan ni'imar ta kauce da iya abin da zai iya na duk wani sababi da zai kama. Fahatiza ila listi'aza billah, sai aka buƙaci zuwa neman tsari a wajen Allah min sharrihi, daga sharrinsa, wa ibtali kaidihi, da ɓata makircinsa. Wa yadkhulu fil hasidi al'ayin, mai kamban baka ma ya shiga cikin mai hasada, la'annahu la tasduru al'ayn illa min hasidin sharir tabi'i, domin kamban baka ma baya faruwa sai daga mai hasada mai masharanciyar ɗabi'a, khabithun nafs, mai mummunar zuciya. Ba hadhihi sura, wannan sura tabammanatil isti'aza min jami'i anwa'i shururi, ta tattaro nau'o'in gaba ɗaya neman tsari daga dukkan nau'o'in shari, umuman wa khususan, a game da a keɓe. Wadallat, kuma ta yi nuni ala anna sihir lahu haƙiƙa, cewa tsafi yana da tabbas, yukhsha min dararihi, ana jin tsoron cutarwarsa, wa yusta'adha billahi minhu wa min ahli, kuma ana neman tsari a wajen Allah daga tsafi da kuma masu yin tsafi, saboda tsafi gaske ne kuma yana ci, amma da izinin Allah, saboda Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ko Saboda haka wannan sura sura ce makkiya, kuma ta sauka ne dangane da abin da ya inganta, abin da aka rawaito zuwa wani Bayahude ko kuma ‘ya'yan wani Bayahude da ake kira Labid bin al-Asam, da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tsafi, su da mahaifinsu suka yi ƙulle-ƙulle, suka ƙulle ƙulle guda 11. Saboda haka sai Allah ya saukar da ayoyi 11. Ko mun kula, in aka haɗa ƙula a'udhu bi rabbil falaq da ƙula a'udhu bi rabbin nas, zaka ga nasi aya 6, falaki aya 5, ko in ka haɗa 11 kenan. Sababin saukar wannan sura, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an masa tsafi, kuma tsafin ya yi tasiri a kansa, har sai da ya zamo yana yin abu sai ya ce bai ba, ko bai yi abu ba ya ce ya yi. Abubuwa suka fara rikirkice masa. Ƙarshe har ya kwanta, yana kwance, sai ainihin wato mala'iku guda biyu suka zo, ɗaya ya zo ya zauna kusa da shi, ɗaya kuma ya leƙo ta katanga. Sai na katanga yake tambayan na zaunan, wane ne wannan a kusa da kai? Sai ya ce wani mutum ne da aka yi masa tsafi. Sai ce waye masa tsafin? Sai ya ce Labid bin al-Asam. Ce a ina aka binne tsafin? Ce a wata rijiya guri kaza, guri kaza, guri kaza. A can ƙasar rijiya an sa ƙaton dutse an danne. Saboda haka sai ya ce to ka karanta masa wannan surori. Sai ya karanta masa ƙul a'udhu bi rabbil falaq da ƙul a'udhu bi rabbin nas. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana karanta wannan surori sai ya samu sauƙi. Sannan ya tashi Sayyidina Ali bin Abi Talib da wasu daga cikin sahabbai, ya ce a je, ya kwatanta musu rijiyar. Suka je suka kwarfe ruwanta, suka binciko ƙasanta, sai ga kayan tsafin an samu da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka samu, aka je aka haɗa aka yi masa wannan tsafe-tsafen. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hasada tana cinye kyawawan aiki kamar yadda wuta take cinye kirare. Kuma malamai suka ce hasada ita ce farkon saɓon da aka fara yi wa Allah a sama, lokacin da Iblis ya wa Annabi Adam hasada, ko da ya gan shi an yi shi tun ka a busa masa rai, ya ce wallahi idan aka kuskura aka fifita ka a kaina ba zan maka biyayya ba. Haka a ƙasa ma hasada aka fara yi wa Allah laifi da ita. Ƙisar ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu ko Ƙabila da Habila da aka karɓi kusancin ɗaya, ba a karɓi kusancin ɗaya ba. Sai ɗayan ya ce wallahi sai na kashe ka. Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Me yasa ya kashe shi? Saboda hassada. Saboda haka hassada mataki-mataki ce. Mataki-mataki ce, amma tana da muni, tana da shari. Inda Annabi sallallahu alaihi ya ce tana cinye kyawawan ayyukan bawa, kaga ai bala'i ce. Sannan kuma hasada, in ji mahaifiyar Umar bin Abdulaziz take cewa alhasadu narun ta'kulul hasid qabla al-mahsud. Ita hasada wata wuta ce da take fara cinye mai yin ta kafin wanda ake yi wa. Saboda haka mai hasada yana cikin masifa. Wani malami yake cewa wa inni la arhamu hussadi li Fatima daminat suduruhum min al-awghari nazaru sani Allah bi fa'uyunahum fi jannatin wa qulubuhum fi nari. Yace wallahi ina tausaya wa masu hasada saboda cikar abin da kirazansu suka kunsa na damuwa da baƙin ciki. Saboda duk mahasadi kullum yana cikin damuwa ne, musamman in ya ga wanda yake yi wa hasadar yana ta ƙara samun ci gaba. Ya ce nazaru sami Allah bi fa'uyunahum, sun kalli abin da Allah ya min, na haka sai idanunsu suka zama fi jannatin, a wata aljanna, wa qulubuhum fi nari, amma zukatansu suna cikin wuta. Ma'ana zuciya tana cikin damuwa, tana cike da damuwa. Saboda haka hasada ba ta ba. Wani kuma ya ce in ya suduni fa inni ghairu la'imahum qabli minan nasi ahlul fadli qad husidu. Yace in sun man hasada to wallahi ni ba zan damu da su ba, ba zan zarge su ba, ba zan ce dan me yasa suka yi ba. Qabli minan nasi ahlul fadli qad husidu, kafina a cikin mutane ai masu falala ake wa hasada. Fadama li wa lahum ma bi wa ma bihim wa mata aktsaruna gaizan bima yajidu. Yace to ya dawama abin da yake tsakanina ni da su, abin da Allah ya mana ni'ima suke hasada, Allah ya sa ya dawama, su kuma su dawama suna tasa hasada. Wa mata aktsaruna, da yawan mu zai mutu gaizan bima yajidu, saboda bakin cikin abin da yake ji. Sannan mai hasada adawarsa ba ta karewa, zai masa amfani ba. Shi ne azzalimin, amma sai ka ga yana kokawa kamar shi aka zalunta. Ya ce wani mai faɗi ya yi gaskiya da yake cewa kullum adawati qad turja izalatuha illa adawatu man adaka min hasadi. Yace dukkan wata ƙiyayya ana fatan watan wata rana za ta kauce, amma banda ƙiyayya wanda ya ƙi ka saboda hasada. Duk mutumin da ya ƙi ka saboda hasada, kakka taɓa tunanin akwai ranar da wannan ƙiyayya za ta kauce. Wani mawaƙi ya ce wa azlamu khalqullahi man bata hasidan liman bata fi na'amaihi ya taqallabu.
Yace wanda ya fi kowa zalunci a cikin halitta Allah shine wanda ya kwana yana mai hasada ga wanda shi kuma ya kwana a cikin ni'imomin Allah yana ta jujjuyawarsa. Ibn Atiyya yake cewa wasu daga cikin manya-manyan malamai masu ƙwaƙwalwa sun ce wannan sura ayoyi biyar ne da ita. Ayoyi biyar ne da ita. Yace saboda haka mutane suke faɗi ma in sun ga mutum mai hassada suna jin tsoron zai musu kambun baka, sai su ce da shi alkamsatu ala ainaika. Ce biyar su hau idanka, alkamsatu ala ainaika, biyar su hau idanka. Me ake nufi?
Surar ta hau kanka.
Idza waqaba wa idza hasada. Sai ila lima qala idza waqaba wa idza hasada. Ma'ana waɗannan ayoyi, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Bi idhn allati bi idhan allati taqtabi takhsis ba'd al awqat. Wal jawabu anna sharri al hasidi wa madaratuhu innama taqaw idza amda hasiduhu fa hina idhin yaduru bi qawlihi aw bi fi'lihi. Idan mai hasada ya ma hasada sai ya cutar da kai da maganarsa ko aikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda uku ba wanda zai kuɓuta daga su. Na ɗaya hasada, na biyu zato, na uku camfi. Ya ce abin da zai sa ba za a yi ma hasada ba kawai shine ya zama baka nan ka mutu, amma in dai kana raye ka fi wani to dole sai an maka hasada. Abin da zai sa ba za a yi maka zato ba shine ya zama baka da tabbas. Abin da ba zai sa ba za a yi maka camfi ba ya zamanto ba a komawa zuwa gare ka. Saboda haka ba mafita sai addu'a kenan ko? In mutum yana son zaman lafiya shine ya riƙe zikirin safe da yamma da kwanciya bacci da koma yaushe. Kullum ka zama cikin ambatan Allah sai ka tsira daga sharrin mahassada. Allah ya tsare mu daga sharrin mahassada da hassadarsu, daga ma dukkan sharri gaba ɗaya, duniya da lahira. To bari mu shiga sura ta gaba mai Allah ya ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas.
Wannan sura kuma sun sauka tare da wannan sura, Suratul Falaq, wacce muka gama karantawa yanzu. Ayoyinta guda shida ne. Allah ta'ala ya ce, Kul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari a wajen Ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautan mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi mai ɓoyewa, Alkhannas shine wanda yake ɓuya. Wa ya taɓa ganin shaiɗan? Kaga babu, ɓuya yake. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sa kai komo waswasi, shakka a cikin ƙirazan mutane, min aljinnati wan nas, daga aljanu da mutane. Mala ya ce wa hadhihi sura, wannan sura mushtamilatun ala al-isti'aza bi rabbin nasi wa malikihim wa ilahihim, ta tattaro neman tsari a wajen ubangijin mutane, mamallakin mutane, kuma abin bautan mutane, mina shaitan, daga shaitan, allazi huwa aslu shururi kulliha, wanda shaitan ɗin nan shine asalin sharurruka gaba ɗaya, wa ma'addatiha, kuma shine tushen shari, allazi min fitnatihi wa sharrihi, wanda yana daga fitinarsa da sharrinsa, annahu yuwaswisu fi sudurin nas, yana sa waswasi a zukatan mutane, a kirazan mutane. Fa yuhassinu lahum sharra, sai ya ƙawata musu shari. Ko abu ne mara kyau, amma sai ya nuna musu mai kyau ne. Wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum, tuna lokacin da shaiɗan ya ƙawata musu ayyukansu, ya nuna musu su ne akan daidai, kuma haka ita ce ɗabi'arsa. Ko sai ga ɓarna ce ƙarara, amma sai a kalle ta a matsayin mai abu mai kyau. Wai mai bautar gunki ake cewa ya yi haƙuri, an cutar da shi, an taɓa gumakansa. Yanzu sai a sanya gumakan nan ababen bauta duk su zama a daina bauta musu, sai dai a bautawa. Lalle wannan abun ban mamaki ne Muhammad ya zo da shi. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf a unzila alayhi dhikru
Min bainina.
Min bainina bal hum fi shakkin min dhikri bal lamma yazuqu azab am indahum khaza'in. Ba wannan nake so ba. Inda yake cewa, inda suke cewa da junansu.
Cikin Suratul Furqan ko?
A nan. Ko na yi gaba ne kafin a jalal alihata?
Shi.
Wanda laƙal mala'u minhu, wanda laƙal mala'u minhu, wasu manyan mutane daga cikinsu suka tafi suna cewa anin shu, ku tafi, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri ga irin abin da ake muku wa allolinku, irin cutarwar da ake wa gumakanku, ku yi haƙuri. Inna hadha la shay'un yurad, wannan abu ne da ake nufi. Kaji fa, kaga ban da tazyini na shaiɗan ya nuna ma abu mara kyau ka kalle shi a matsayin mai kyau. Yaya za a ba mai bautar gunki haƙuri, wai ya haƙuri da gunkinsa? An imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Kaji an taɓa gumaka. Ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, mu tun a da ba mu taɓa ji wani ya zo ya ce a daina bauta wa gumaka sai dai ƙwaya ɗaya za Allah kaɗai za a bauta. Ina za illa ikhtilaf, wannan ƙirƙira ne ai. Ka ji yadda ake lallaya magana inda ka san gaske, amma wani gunki ake karewa. To shine tazyini ɗin, sai shaiɗan ya mayar da abu, sai abu mara kyau ne sai ya mayar da shi ne mai kyau. Kamar yadda a can suka dinga cewa wai ai ciniki ma kamar riba ne, wai da riba da ciniki ai duka ma abu ɗaya ne. Allah ya musu raddi ya ce a'a.
Innamal bai'u mithlu riba.
Suka ce innamal bai'u mithlu riba. Allah ya ce a'a, wa halallahu al-bai'a wa harama riba.
Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. To haka shaiɗan yake zuwa ya yi ta wasuwasi a zuciyar mutum, sai ya nuna masa abu mai kyau, mara kyau sai ya mayar masa da shi mai kyau. Ta wata kissa da ake ba mu dariya, wai mutum ne kullum ana gaya masa ai shaiɗan maƙiyi ne, shaiɗan maƙiyi ne. Ran nan yana kwance yana bacci, ana ruwa, sai katanga za ta waɗo, sai ya je ya tashe shi daga baccin, tashi tashi ka fice, katanga za ta waɗo. Sai firgigit ya fito, ce ka amma fa ka taimakon waye kai? Ya ce ni ne shaiɗan. Ya ce ah, aka ce kai maƙiyi ne, ya aka yi kuma ka taimake ni? Ya ce a kai baka san da ta faɗo ma mutuwar shahada za ka yi ba? In kai mutuwar shahada kuma ni ne zan samu, ni da nake so mu shiga gida ɗaya da kai. A shedan bai ba. Kaga haka sai ga kamar taimakon su. Eh, to haka shedan sai ka zo ka tada sallah wani abu da ka manta duk da shi, in ba ka yi du'a'ul istifta ba za ta na kaza. Shedan zai iya ce ma ka manta ba baka ba da sadakan nan ba da kai zaka ba wannan matar kana sallah, saboda ya san ai tadabburinka cikin sallah da kushu'inka ya fi waccan sadakar lada. Ya ɗauke ma hankali daga sallar ka tafi tunanin waccan sadakar, ya fi ya kwammace in an idar da sallar zai zo ya maza maza ya daɗa mantar da kai, saboda tsaban mugu ne shi. A gani yuhassina ko shaiɗan in ya ga za ka yi wani aiki mafi falala, zai iya biyo da kai baya don ka aikata abin da yake shi ma mai ladan ne, amma bai kai wancan ba. Kamar yadda zai iya sa ka kai ƙiyamun laili ya hana ka samun sallah asuba a jami'i. Kamar yadda muke ta faɗakarwa a kiyaye komawa bacci bayan an yi sallah. Bayan sallah ina mamaki masallatan da suke sallah wai su fara tahajjudi 12 su gama ƙarfe 3. Biyar bai bacci ba. Eh, to kuma yana komawa bacci, baccin awa 2 zai ishe ka ne? Ai shi ne can ka cakara kenan. Dan yi sallar dare 12 in gama ƙarfe 3, ba kwara ana idar da isha in ɗora ba ƙarfe 10 in gama, in na je na kwanciya ta sai tashi sahur kawai. Ai ya fi wanda ai ka gutsure farkon, ka gutsure, ka tafi tsakiya, ka yi kuma mai kenan. Ba kowa ba ne ba yake da ƙwashashshiyar lafiyar da zai iya maintaining ɗin wannan lokacin ya samu sallah asuba. Ya kamata a dinga ba irin wannan masallatan shawara. Allah kuwa ya ai kai ba an kwakushi tsakiyar dare kuma an saki an bari. Ai gwara a yi a farko ko a yi a ƙarshe, ko sai a tattare ma bacci. Ka fara bacci ƙarfe 9, ka tashi 12, ka je ka kama sallar dare, ka yi zuwa ƙarfe 3, ai baccin bai ishe ka ba. Ka dawo idon ka yana rarrafewa, kai kana daddafiya, ko ya kake daddannawa za ka wurgar da ita ne ka fara bacci. In ba Allah ya taimake ka an tashe ka ba, sai dai ka farka ka ga ƙarfe 7 na safe. Ka rasa sallah asuba, ka rasa sahur, ka rasa abubuwa da yawa. Allah ya sauka. To shedan ba zai iya ce musu kar ku yadda wallahi ku canza lokacin, ko ka ba su shawara, saboda shi ai haka yake so, ko ya zai samu wani tarko ya dinga ɗan wafta, ko yaya haka yake so.
Ana tada iƙama sai shi ɗaya ce ma ka fa yi alƙawari da wani za ku haɗu ƙarfe kaza, in ka tsaya fa sallan nan za ka saɓa masa alƙawari, ka ja alƙawarin da kai wa Allah bai fi wanda duk kai wa kowaye ba. Sai ka tafi kuma sai ka rasa jam'i, shikenan sai ya ta dariya, ya yi nasara shi a kan shaɗani kenan. Sai ya dinga mayar ma da abu mara kyau. Ai ba shari a duniya da ya kai shedan. Wa yurihim iyyahu fi suratin hasana, sai ya nuna musu wannan aikin a sura mai kyau. Wa yanshadu iradatahum li fi'li, ya ba su karsashin aikata wannan. Wa yuqabbiha lahum alkhaira, sai ya munana musu alheri. Wa yuthabbitahum an, ya daƙinar da su gabari. Wa yurihim iyyahu fi suratin ghairi surati, ya nuna musu aikin shari a wani yanayin da ba shi ba. Wa huwa da'iman bi hadhihi al-hal, a wannan yanayin koyaushe yuwaswisu, yana sa musu waswasi. Ay ya ta'akkaru idza zakara al-abdu rabbahu, yana jirkintar da bawa idan ba yana matsawa baya idan bawa ya ambaci ubangijinsa. Wasta'ana bihi, ya nemi taimakon Allah ala daf'i, a bisa tunkuɗe shedan ɗin. Bayan bage lahu, ya dace da mutum an yasta'ina, ya nemi taimako, ya kama kafa bi rububiyyatin lahi su kullihim, ga mutane gaba ɗaya. Wa annal khalqa kullahum, kuma halitta gaba ɗayan su dakhiluna tata rububiyya wal mulk, suna shiga ƙarƙashin ubangidantakar Allah ne da mulkin Allah. Wa kullu dabbatin, duk wata dabba, huwa akhidhun bi nasiyatiha, Allah shi yake riƙe da makwarkwadiyarta. Wa bi uluhiyyatihi allati khalaqahum li ajliha, da kuma cancantarsa da bauta wacce Allah ya halicci bayi dan ita. Fala tatimmu lahum illa bi daf'i sharri aduwwihim, wannan bautar ba za ta cika ba sai an tunkuɗe musu sharrin maƙiyinsu. Allazi yuridu an yaqta'ahum anha, wanda yake so ya raba su da wannan bautar. Wa yahula bainahum wa bainaha, ya sha makance tsakaninsu da bautar Allah. Wa yuridu an yaj'alahum min hizbi, yana so ya mayar da su cikin rundunarsa. Liyakunu min ashabis sa'ir, dan su zamo 'yan wutar sa'ira. Saboda alkawari yawa Allah ya ce qala fa bima agawaitani, ko tunda ka ɓatar da ni, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi sai na zauna dan su in tare su in hana su bin tafarkin kamar daidaici. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sai na zo musu ta gaba, wa min khalfihim, da ta baya, wa an aymanihim, in zo musu ta dama, wa an shama'ilihim, in zo musu ta hagu. Wala tajidu aktsarahum shakirin, da yawansu ba za ka samu suna bauta maka ba. A wata ayar kuma ya ce la uzayyinanna lahum fil ardi, wallahi sai na musu ƙawa a ban ƙasa, wala ughwiyannahum ajma'in, wallahi sai na ɓatar da su gaba ɗaya. Sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, amma banda bayanka masu ikhlasi, masu tsantsar tauhidi, wannan bayan da zan da su. Wata ayar kuma ce la'atani kanna zuriyatahu illa qalila, wallahi sai na yi kata-kata da zuriyar annabi Adam, sai ‘yan kaɗan ne ba zan iya ba, su ne masu tauhidi. Kata-kata zai yi da mu, sai ya sa mun shiga wuta. Shaiɗan ba kyau, shaiɗan bai ba, aikinsa kenan. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaiɗan sai ya wayi Zuwa ga masoyansa don su yi jayayya da ku. Shaiɗan sai ya mintsini ɗan jaririn ɗanka ma ya hana ka bacci, gutsura ma bacci. Da haka in ka yi azkar su ba ka yi musu ‘ya'yanka su hana ka bacci, baccinka ya ƙi daɗi, ballantana kama iya yi ka more ka tashi ka yi sallar dare. Har gari ya waye kana jin bacci a idonka saboda baka yi mai kyau ba. Shaiɗan ne ya salallaɓo yaron yana bacci sai ya mintsine shi, sai ya ƙara, sai ka farka, sai ka lallace shi ya koma, sai ya kuma zuwa ya zungure shi. Amma sai ka yi u'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Haka za ka dinga yi wa ɗanka. In suna da yawa ka ce u'izukum, in biyu ne u'izukuma, ka dinga nema musu tsari, ba kawai kai iya kai ka yi ka baje ba. In sun fara baki a koya musu su ma su dinga yi. A fili za ka sa su su dinga yi kana ji, su yi ƙul huwallahu, su yi falaki, su yi nasu, su yi ayatul kursiyu. Saboda ita ma ayatul kursiyu tsari ce babba. Saboda haka mai sai mun yi da gaske. Kuma wani shaiɗanin yana faruwa da mutum ne tun daga sanda aka fara halittarsa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayanku zai je zai kewa iyalinsa, to ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Yace idan aka kaddara ɗa a tsakaninsu a wannan kwanciyar, shaiɗan ba zai iya cutar da shi ba. Kaga mafhumin magana, in ba kai ba kenan, ko in ba a yi ba aka samu ɗa a wannan kwanciyar, to shaiɗan zai iya dinga zuwa yana cutar da wannan yaron. Kaga an samu matsala tun daga nan. Yanzu za ga wasu yaran su kansu inda ka san shaiɗanin haka suke. Ko da safe muna cikin karatu a makaranta, kawai wasu yara suka samu. Yanzu ba shaiɗan ba wa ya bi su, ashe ma can layin da suke ma shaiɗan ne haka kawai suna zai ce ku ɗau jarka, ku yi nan, ku yi kwanan nan, ku yi kwanan nan, ku je ku karkaɗa a nan. Kawai suka zo suka dinga mana kiɗa. Fizil a kawai yaro ba layin ku ba, ba komai ba. Ana leƙowa kuma suka ruga a guje, kuma wala ba su daina kiɗan ba, suna tafa suna yi. Ka shaiɗan, an shaiɗan bai ba. Wal waswasu kama yakunu min al-jinni yakunu min al-ins. Waswasi kamar yadda yake daga aljanu yana yiwa ma daga mutane. Akwai mutane da za su sa ma shubha, su gaya ma abin da zai rikita ma ƙwaƙwalwa, ko a ta ma kwatance ana buga ma misali, ba aya ba hadisi, ka rasa yadda za ka yi ka gane. Kaga wannan aya waswasi ne. Shi yasa Allah ya ce minal jinnati wan nas, daga aljanu da mutane. Saboda shedanin aljanu suna yi wa shedanin mutane wahayi, ko wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Kuma min aljinni wal insi yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. Ko haka muka sanya wa kowane annabi maƙiya. Suwaye maƙiyan? Shayatin al-insi wal jinni, shaiɗanin mutane da shaiɗanin aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, sashen su yana yi wa sashe wahayi na ne zukhrufal qawli gurura, maganganun ƙarya da na ruɗi, sai su dinga abubuwa daban-daban, saboda wa'ancan sun sa wa'annan suna taya su aiki.
Allah ta'ala ya sa mu dace. To shi a nan malam ya zo ƙarshen tafsirin sai ya ce alhamdulillah rabbil alamin awwalan wa akhiran. Godiya ta tabbata ga Allah a farko da ƙarshe, wa zahiran wa batinan, da a sarari da a ɓoye. To amma mu yanzu muka fara, tunda yanzu ɗaya muka ci, mu ta ƙasa muke yi ko tutturawa muke yi. Saboda haka yanzu mun kawo ƙarshen izin sabbi isma rabbikal a'la, da haka za mu koma mu kuma datso izu ɗaya sai mu faro juzuwa amma kenan ko za mu shiga amma ya tasa'alu. Bari mu ji ko aya 5 ne mu ɗan taɓa. Ja mana aya 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Aya 5 na cima. Aya 5 na cima.
Na wuce ko?
Ai lokaci ya taho. Allah ta'ala ya ce amma ya tasa'alu, akan me suke yin tambaye-tambaye? Wannan sura sura ce makkiya, ita ma an saukar da ita ne a garin Makka. Ayoyinta guda 40 ne. Ta ƙunshi magana akan tashin alkiyama, da mafi yawan saƙon da take ɗauke da shi yana da alaƙa da tashin alkiyama. Allah ta'ala ya ce amma ya tasa'alun, akan me suke tambaye-tambaye su kafirai masu ƙaryatawa? Anin naba'il azim, suna yin tambaya ne dangane da labari mai girma, allazi hum fihi mukhtalifun, wanda suka sassaɓa a cikinsa. Kalla sayalamun, tabbas da sannu za su sani. Thumma kalla sayalamun, sannan tabbas da sannu za su sani. Idan azaba ta sauka za su san me yasa suke ƙaryatawa, suke ƙaryata manzo, suke cewa ba za a tashi alƙiyama ba. Za'ama allazina kafaru allan yub'athu, kafirai suna cewa ba za a tashi kiyama ba. Wani ce ne bala, a'a, tabbas wa rabbi, na rantse da ubangiji na, latub'athunna, wallahi sai an tashi. Thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma wallahi sai an ba ku labarin abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allahi yasir, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. In ba ma taurin kai irin na ne ba, wanda ya yi ka sai kuma dawo da kai bayan ya yi kai sai mai wahala. Yanzu maimaici sai ya yi wahala ƙirƙira. Ai ƙirƙira ta fi wahala akan maimaici ko? Asali zuwa da idea abu ma ka gano cewar ya kamata a yi kaza ya fi wuya, sannan a ƙirƙiro shi, sannan kuma ballantana a zuwa ce a mai gyare-gyare a sake mai da shi bayan da an yi shi ko? Ai an ayi shay'in yatasa'alu mukazzibun bi ayatillah, game da me masu tambaya suke yin tambaye masu ƙaryata ayoyin Allah. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka game da tashin alƙiyama.
Yaushe ne za a tada ka? Qul inna ma ilmuha inda rabbi, ko la yujalliha li waqtiha illa hu, ba mai sanin haƙiƙanin lokacin tashin kiyama sai Allah. Thaqulat fis samawati wal ard, ta yi wa sama da ƙasa nauyi a ce ga ranar da za a tashi kiyama. Mun dai san ranar Juma'a ce, annabi ya gaya mana, amma wacce daga ciki, nawa ga watan nawa, shekara ta nawa, ba wanda zai san wannan. La ta'tikum illa bagta, ba za ta zo ba sai kwatsam, sai an daina ma ambatanta, shiru, kowa ya manta da tashin kiyama. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul inna ma ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. To shine tambaye tambayen da suke yi, a gaya musu tashin kiyama yaushe ce, waya za ta kasance ne. Kuma fa ba wai da nufin neman sani suke ba, da nufin ƙaryatawa suke, gani suke ba mai yiwuwa ba ne hakan. Hawa magana suke yi. Ba na ba ku labari game da wani mutum ba, yunabbi'ukum idza muzziqtum kullu mumazzaqin. Shi a cikin labaransa zai gaya muku cewa wai idan kuka daddage kuka ragargaje a kabari, kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid, za a dawo da ku sabuwar halitta. Wani abin mamaki ne, abin izgili ne ba. Hal nadullukum ala rajulin, kuna so mu nuna muku wani mutum, yunabbi'ukum, da zai dinga ba ku labari, idza muzziqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Sai kuma su ce aftara ala allahi kadiban am bihi jinna, ko dai Allah ya yi ƙarya ko kuma ya samu matsala a kwakwalwarsa. Inna lillahi wa inna. Allah ya ce balil ladzina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dalalil ba'id. Bari dai waɗanda ba su imani da ranar lahira ba suna cikin azaba da ɓata wanda yake mai nisa. Shine annabawul azim allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su ɗin a game da tashin kiyama sun yi saɓani kala-kala. Kalla saya alamu, bari dai da sannu za su sani. Me annabawul azim? Alkabarul azim allazi qala fihi niza'uhum, wanda jayayyar su ta tsawo, wantashara fihi khilafuhum ala wajhi takzibi wal istib'adi, ta fuskar ƙaryatawa da ganin abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wa huwa an-naba'u allazi la yaqbalu shakk, amma wannan labari ne wanda baya karɓar kokonto fa, wala yadkhuluhu raibu, babu jayayya a cikinsa. Walakin al-mukazzibuna bi liqa'i rabbihim, sai dai masu ƙaryata haɗuwa da ubangijinsu, la yu'minuna, ba sa yin imani. Walau ja'atum kullu ayatin, ko da kuwa kowace aya za ta zo musu ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Wala haza ƙala, saboda haka Allah ya ce kalla sayalamun, tabbas da sannu za su sani, summa kalla sayalamun, sannan tabbas da sannu za su sani. Ai sayalamuna idza nazala bihimul azab, za su sani idan azaba ta sauka a kansu, ma kanu bihi yakzibuna, abinda suke ƙaryatawa da shi. Hina yad'una ila hina yud'auna ila nari jahannama da'a, lokacin da za a tankaɗa su zuwa wutar jahannama matuƙar tankaɗawa, wa yuqalu lahum, kuma a ce da su hadhihi narul lati kuntum biha tukazzibun, wannan ita ce wuta wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa. Afa sihirin hada, wannan ma tsafin ne? Allah aka zagaya musu rana alkiyama. Ai a nan duniya su ne wa muminai izgilanci ko? Ai sai an musu an rama.
Sai an ce musu afa sihirun haza, wannan ma tsafin ne? Am antum la tubsiruna, ko ba kwa gani ne? Islawa, to ku shiga. Tasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri duk ɗaya ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, aikin da kuka yi shi aka ba ku sakamakonsa. Sannan sai Allah ya ambaci ni'imomi da hujjoji da suke nuna abin da manzanni suka zo da shi gaske ne, inda za mu tashi nan gaban Allah ya kai mu gobe da lafiya. Alam naj'alil arda mihada zuwa ayoyin da suka biyo baya. Abin da muka dace da faɗa daidai, Allah haɗa ma ladan baki ɗaya. Abin da muka kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ta'ala ka yafe mana.
Dangane da bayanin da ya yi na masu kambun baka da masu sihiri da kuma masu kambun baka wasu.
Na'am. Wajen neman tsari ba, duk ɗaya ne za ka nemi tsari da su, saboda shari ne ai.
Wani ai bai san ma yana ci.
Eh?
Kamar mai kambun baka wani ai bai ma san.
Amma baya tasiri sai ya yi hasada. Ce ai mai kambun baka wani bai san yana da shi ba. Eh, wani bai san yana da shi ba, amma kambun sai ya tanka, sai ya ga abu ya tanka, wato ya ji a zuciyarsa kenan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga abu ya burge shi ya tanka, to ya sa albarka, ya ce bari bari bari, ka ce barakallahu fi. Domin in bai ce Allah ya sa albarka ba kuma haka rashin sa'a yana da kambun baka, sai abin ya illa.
Tabarkallah ko?
Shi ne Bahaushe ya ce tabarkalla, har da baƙan magana wai tabarakallah masha Allah, ma ya ci kansa da kansa, in ji Bahaushe. Kaga wannan ka ce Allah ya sa albarka, masha Allah tabarakallah, ko ka sa albarka shine magani. Mai kambun ba to shikenan yanzu mai kambun baka ya shigo nan duk sai ai ba duka ba, amma in ya kalli abu ya tanka, ya ji wani abu a ransa, ya ɗasa, ya hasada, hasada ta shigo koya take, to sai wannan abun ya samu matsala, sai ya iya samun illa. A gani kai wa ya sani ma wannan abin namu ko sun zo suna cewa na yan TikTok waye waye ya samu matsala, ba mamaki. Ai da ka tanka abu ka ce Allah ya sa albarka, in ba haka ba wala sai iya samun matsala.
Akwai tambaya.
To.
Assalamu alaikum. Akwai wani ya rubuto ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wai da Allah menene wanda ya je aikin haji, ya je haji bai yanka hadaya ba, me ya hukuncin aikin hajjinsa?
Aikin haji yake tambaya shi kuma, me hukuncin wanda ya je aikin haji bai yanka, ya aikin haji bai yanka hadaya ba? Wannan tambaya ai kamar ƙirƙirar ta aka yi kawai. Saboda na farko ba ayoyin da muka karanta ba su da alaƙa da aikin haji kwata-kwata. Karatunmu bai da alaƙa da aikin haji. Na biyu, duk wanda zai yi aikin haji ana masa bita ta musamman, ko akwai hukuma alhazai ko ba hukuma alhazai ma akwai mutum zai je dama wala yalla wa ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi ko. To amma dai a gurguje amsa shine ba duk mai aikin haji ba ne ba sai yayi hadaya.
Aikin haji kala uku ne: akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. To kowanne in za ka yi akwai tsarin salonsa yadda ake yi. Saboda haka ba kowane kala aikin haji ne sai an yanka masa a hadaya ba, an gane ko? Saboda haka idan ka tashi yin aikin haji, in ma kai tunanin ai ba kuɗin hadaya ai ba komai ba ne. Mu yanzu aikin haji ya zama miliyan 8 a Najeriya, ko? To me ake da wani magana ma kuɗin hadaya?
Da rai.
In ka samu aikin kuɗin aikin hajin, ko ni sai ranta ma na hadayar in shi kake jin tsoro.
Har ya ci wani abu ya kawo, ya wani abu ya faru.
A'a, hadaya daban, fidiya daban.
A'a.
Kai kuma hadaya yake magana. Saboda haka aikin haji idan ka tashi sai ka je wajen malamai, sai su yi ma bayani dalla-dalla wane kala za ka yi, mai haɗe da umara da aikin haji ne, ko ko zallan aikin haji ne, ko ko wanda za ka yi umara ka gama sannan ka huta sannan ka ɗora da aikin haji. Duk akwai bayaninsa dalla-dalla. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhanallahi bihamdihi, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.